Bani in baki kashi na 8.
Ya kira namban Imam, aiko cikin sa'a ta shiga ya ɗaga. To ya ban yi fushi ba, na dawo, ka zo ka buɗe min, na gajiya abotar ce ta motsa, ina ta knocking ba a buɗe min ba, yanzu ina waje, cewar Zaid ɗin yana dariya. Abota kuma da wa? A ina kai knocking ɗin ba a buɗe maka ba, cewar Imam. Da yaya Kabir mana, ga motar shi nan a compound ɗin gidanka, cewar Zaid. Zaid, jiya na zo Lagos kuma ni ko gida ban je ba, kuma in banda abinka me zai kai Kebi gidana ya zauna bayan ya san bana nan, cewar Imam. Kan Zaid ne ya ɗaure, dan shi dai ya san namban motar abokin yayan nasa Kebi, kuma ga ta fake a gabansa. To ya ina jiran ka a gidan naka, ka zo yanzu, cewar Zaid game da kashe wayar yana tunanin yadda motar Kebi ta zo gidan. Daman Imam ya shirya, don haka fitowa kawai ya shiga taxi ta kawo shi gidan. Shi kanshi ya cika da mamakin ganin motar a gidan, tabbas motar abokinsa Kebi ce. Mai gadi ya iso inda suke, ya tsaya gaishe da Imam ɗin, ya yi masa barka da zuwa. Bolaji, wannan motar kuma tun yaushe take a gidan nan ranka ya daɗe? Sati 2 kenan da fara zuwan ta gidan nan, amma dai yanzu tsawon kwanaki 5 kenan tun da aka ajiye ta ba a sake fita da ita ba, cewar Bolaji. Kallon juna Zaid da Imam suka yi, sannan Zaid ya ce, baka san me zuwa da ita ba? Madan ta zo da shi, ita take driving, cewar Bolaji. To koma bakin aikinka, na gode, cewar Imam, sannan ya wuce bakin ƙofar falon, bai knocking ba. Ya sa spare key ɗin shi ya buɗe ƙofar suka shiga shi da Zaid. Suna shiga falon, zaune Kebi yake kan kujera sanye da gajeren wando, yayin da Abbas Kala ke kan cinye shi zaune yana wasa da gidan daɗinta da hannun shi. Bakin shi na kan na shanunta yana sarrafa. Rantsa idanu Imam ya karanto duk addu'ar da ta zo bakinsa. Zaid ko cewa, subhanallahi, me za mu gani haka? Aiko a gigice suka miƙe, Zi da gudu ta bayan labule ta ɓoye jikin da shi kwa Kebi kallon su yake da mamaki a ido. Imam, Zaid, me kuke a gidan nan, cewar Kebi yana kallon su. Kana so ka ce baka san nan gidana bane ko na waye kenan? To na waye kenan, cewar Zaid. Ban sani ba wallahi Zaid, gidan waye? Ni kawai na zo gurin side chick ɗina ne, cewar Kebi. Zaid, Kebi bai san gidana ba ne, sabida halayyarsa na neman mata yasa ban taɓa barinsa ya san da shi ba, shi yasa ne mamakin ganinsa a ciki, cewar Imam. Dan Allah Imam kai haƙuri, kar ka yi min komai, wallahi zan faɗa maka gaskiya, cewar Zi lokacin da ta fahimci akwai sanayya tsakaninsu. Nan gidanka ne Imam, ita kuma waccan wace ce taka? Please kar ka ce min matarka ce, cewar Kebi a gigice. Ba matata ba ce, amma kuma ita na zaɓa zan aura ta zamo uwar ‘'ya'yana, cewar Imam hawa yana biyowa idonsa. Ɗan da ko ‘'ya'yanka da har su mutu ba za su daina Allah wadai da irin uwar da ka zaɓa musu ba. Imam, ni ɗan bariki ne. Abu ne da ni da ku duk mun jima da sani, amma wallahi zai a ba su kala ko zan mutu ba aure ba zan taɓa zaɓar wa ‘'ya'yana ita ba, cewar Kebi yana kallon Imam. Kebi, ka sassauta kalamanka akan Zainab, ba zan lamunta, kuma na san a halinka na yaudar ta za ka yi ta har sai ta saki jiki da kai, amma fasikanci ba halin Zainab ba ne, cewar Imam. Wata dariya Kebi ya bushe da ita yana nuna Zai ɗin. A basu kalan ne za mu ɓata lokaci na gurin yaudarar ta? Matar da ke yi wa yara maza fyaɗe da kanta zan wahalar da yaudara? Matar da ke kawalcin mata daga ƙauyuka zuwa nan a zuwan za ta samo musu aikin yi, ta sa su harkar les, ita ce zan kwantar da kai sai na yaudare ta, cewar Kebi yana nuna a basa kala da yatsa. Daga hannu Imam ya zai kwaɗa Kebi mari, aiko a zafafe zai dai tare marin da hannunsa ya shiga tsakanin ya ce cikin fushi, me na duka a nan dan ya fahimtar da kai halayen matar da kake son haɗa zuri'a da ita? Na yi imani har ga Allah ya Kebi ya fi ka sanin wace ce ita. Ka buɗe idonka da ke rufewa, wai kai ka mata fyaɗe, cewar Zai cikin fushi. Waye wani fyaɗe Zai, cewar Kebi. Ƙasa zai da kansa ya ce, ya Imam ne wai yawa a basu kala fyaɗe. Ye mata ko ta yi mishi? Ban gane ba, cewar Kebi. Ni ne disvirgin ɗin ta Kebi, shi yasa duk abin da take nake ɗaura a kaina laifi, cewar Imam hawa yana biyowa idansa. Shekara nawa kenan da faruwar lamarin, cewar Kebi. Wata 9 kenan, inji Imam. Kebi bai sake cewa komai ba ya nufi gurin a basu kala. Ai tana hango shi ta zube a gurin tana rantse-rantse. Wallahi bai min fyaɗe ba. Daga haka ta kwashe komai ta faɗi tun daga tsayuwarta a titi har zuwa holy watan da ta bashi ya sha, ta faɗi cikin kuka. Imam zubewa ya kan kujera, hawaye na biyuwa idonsa, ya ma rasa me zai yi. To ka ji batun gaskiya. Hannun 'yan sari ka faɗa, sai ka gode wa Allah da baka riga ka aure ta ba, cewar Kebi. Ashe ma yaya baka yi wa kowa fyaɗe ba, kawai dan baka cikin hayyacinka ne yasa kake tunanin ka yi wa wata fyaɗe, cewar Zaid. Toshe kunnuwansa ya rintsa idanunsa yana kuka, so yake ya tunani amma sautin kukan wacce yawa fyaɗe na dawo masa sabo a kunnensa sanda yake kanta. Da gudu a basu kala ta haura sama, ta sa kayanta, ta ja akwatin kayanta, ta sauka, ta bi ta ƙofar baya ta gudu. Wallahi akwai wacce ne wa fyaɗe.
Ba iya tunanina ba ne, dole akwai ta. Wallahi akwai ta, cewar Imam cikin ƙaraji. To yanzu bari ta fito. Mu sa ta a gaba ta kai mu gidan da ta kai ka. Farko mu tara matan gidan duka a bincike su, dole gaskiya za ta fito, cewar Zaid. Ka yi haƙuri Imam, wallahi ban san kai ne wanda take bani labari ya aje ta zai aure ta ba. Ni kawai mun haɗu a club ne na biyo ta. Ka yafe min. Babu komi Kebi, ai gashi nan ta haka ka taimake ni na san gaskiyan abin da ban sani ba, amma fa wallahi na san na yi wata fyaɗe kuma zan nemo ta a duk inda take, cewar Imam. Sun jima zaman jiran ta fito, jin shirin yayi yawa ne yasa suka bi ta, babu ita babu alamar ta. Da gudu suka fita waje bata nan, mai gadi ya ba su tabbacin ta fice. Ita kwazi tana fita Okada ta hau zuwa tasha, direct ta hau mota zuwa Warri. Sai da ta ga sun bar Lagos hankalinta ya kwanta. Wayarta ta ciro ta kira Ummi Haske, tana ɗaga ta ce, maza maza Ummi, ki ce kowa ta kwashe kayanta ku gudu ku bar shashin Ellen Avenue gaba ɗaya, an yo cinne gidan, nima gani akan hanyar barin gari, wallahi duk wacce ta bari aka kama ta ita ta sani. Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Ba komai yasa ta gudu ba kuma su ma ta sa su su gudu, miliyan 100 ɗin da ke account ɗinta na Imam kar ya ƙwace tun da ya gano gaskiya yanzu. Ta san in kuma ta bar yaran gidan har aka ci musu, to zuwan ta hannu abu ne mai sauƙi, shi yasa ta fasa su. Ai su Ummi Haske cikin abin da bai fi rabin awa ba kowa da ke gidan ya gudu, hatta mai gadi ba kowa a gidan ba kayansa. Su Imam gidan suka nufa direct, sai dai ko da suka je sun yi mamakin ganin ba kowa a gidan. Haka suka zagaya ba su ga kowa ba. Imam ya jima a ɗakin da abin ya faru. Gefen gado hoton abin da ya faru na dawo masa sabo a idanunsa. Ya yi iya yin shi ya tuno kamanninta amma ya kasa. Abu ɗaya kawai da ya iya tunawa shine jigidar da ke ɗaure a mararta, wacce har hannunsa sai da ya maƙale a jiki. Ganin ya kasa tuno kamanninta ya sa ya haƙura ya biyo Zaid suka baro gidan zuwa gidansa, shi kuma Kebi ya wuce masaukinsa don ya wanka. Imam kwanciya ya kawai, ya rasa abin da ke masa daɗi. To shi ta ina zai fara neman ta, don shi ya san dole akwai ta. Ranar Zaid tare suka kwana don ba zai iya tafiya ya bar yayan nashi a halin da yake ciki ba.
Shi yasa ya kwana yana kwantar masa da hankali. A can Abuja kuwa Jumana ce ta tashi da lebo. Banda kuka babu abin da take. Hankalin Momi a tashe yake, ta kama ta suka tafi asibiti. Suna zuwa bakin ƙofar ɗaki Jumana ta durƙushe a gurin ta rirriƙe Mami tana kuka. Kan Mami ta yi wani yunƙuri sai ga Jumana na nishi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ɗa a ƙasa yana tsala kuka. A gigice Mami ta kwantar da Jumana a ƙasa sannan ta kwance mata zani, sai ga ɗa ƙatoto da shi fari jajir yana ta tsala ihu. A guje ta ɗauki wayarta ta kira ƙawarta Dr. Halima ta shaida mata halin da Jumana ke ciki. Ai kuwa ba ɓata lokaci ta iso gida, lokacin Momi na durƙushe gaban jinjiri ta yi tsuru-tsuru tana kallon hukuncin Allah, domin yaron babu inda ya baro Imam, kamar har ta ɓaci. Hawaye ke bin idanunta na tausayin Jumana, ashe da gaske take da ta ce Imam ne. Gashi ɗan da ta haifa ya raba gaddama. Dr. Halima na isowa ta yanke cibiya ta naɗa yaro a towel ta miƙa wa Mami ta ce, uwar fa akwai matsala Hajiya, akwai buƙatar mu je asibiti a duba ta. Dan kallon guri guda take tun ɗazu sannan bata yi magana ba, cewar doctor. To mu hanzarta, bari in sa mai aiki ta gyara ɗakin mu wuce doctor, cewar Mami a ruɗe. Ai ko haka suka kama Jumana wacce ko magana ba ta yi sai dai ido, suka miƙar da ita. A lokacin Mami ta lura da wani zobe da ke maƙale a jigidar jikin Jumana wanda ko farka ta yi a bacci aka nuna mata shi ta san waye mai shi sabida kusancinta da mai zoben. Mota suka kai ta. Bayan Momi ta dawo ta ɗauki jinjirin ta sa masu aiki suka gyara mata gurin. Suna isa asibiti cikin gaggawa aka shiga binciken lafiyar Jumana wacce ke kwance ba in ba mm. Hankalin Mami a tashe ta kira Zaid a waya. Bayan ya ɗauka ya ce, Mami, ya aka yi na ga kin kira ni yanzu, ko Jumana ce ta haihu? Ya tambaya saboda kullum zaman jiran a ce ta haihu yake. Zaid, Jumana ta haihu ɗazu, an samu baby boy, sai dai ita muna asibiti ba lafiya, ka kira ɗan uwanka ka faɗa mishi, cewar Mami cikin damuwa. A ruɗe Zaid yake tambayar ta abin da ke faruwa da Jumana a halin yanzu. Zaid, na dai kira ku ne da wuri na faɗa don ku sani saboda na san abban ku zai kira ku shi ma, amma ba a riga an faɗi abin da ke damunta ba, cewar Mami. Zai yi magana kenan Dr. Halima ta fito da sauri. Momi ta kashe wayar ta nufe ta. Ya aka yi doctor, ya jikinta? Cewar Mami. Mu je ofis Hajiya, cewar doctor. Bin bayan ta Mami ta jiki a sanye suka shiga ofis ɗin. Suna shiga suka zauna. Doctor ta ce, ki kwantar da hankalinki, matsalar ba wata mai girma ba ce, in an bi ƙa'idojin ciwon insha Allahu za ta samu sauƙi, cewar doctor. Ki min bayani don hankalina ya kwanta, meye matsalar? Cewar Mami a tsorace. Ta samu ciwon taɓin ƙwaƙwalwa ne amma bai yi nisa sosai ba, wani lokaci za ta yi komi na masu lafiya, wani lokaci kuma ta yi wani abin, sai dai a yi haƙuri kar a dinga yi mata tsawa ko faɗa, sannan a hankali tunaninta zai dawo daidai.
Zafin naƙuda ne ya janyo matsalar, cewar doctor. Kina nufin ta haukace kenan? Cewar Mami muryar ta na rawa. A'a, ba hauka ba ne, amma wasu za su kalli abin a mazaunin hauka. Sai dai suna da bambanci kamar yadda na yi miki bayani. Tsawa ko razanar da ita ne ba a so ana, insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za ta samu sauƙi, cewar doctor. Shiru Mami ta yi tana juya magana a ranta, tausayin Jumana ya gama cika zuciyarta.